بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine darasi na 117 a karatu da muke gabatarwa littafin Alhujjatu fi bayanin mahajja, littafin al'imam Ismail bin Muhammad Attaimi, Allah madaukake masa rahama. Darasinmu na yau yana ɗauke da bayani akan bin sahabban Annabi Muhammad. Wannan darasin yana ɗauke da bayani akan bin sahabbai, kuma za mu ci gaba ne a mujallar na farko shafin 187, a ɗaya littafin kuma shafi na 215 insha Allah. Ya yi babi faslun. Wannan babi wato yana ɗauke da bayani akan abin da ya shafi biyayya. Ya kawo hadisi na 167. أخبرنا أبو الفضائل بن يونس أخبرنا محمد بن عبد الله العطار حدثنا أبو الفضل العباس بن إبراهيم حدثنا عبد الله الصالحاني، أبو عبد الله الصالحاني، حدثنا محمد بن يوسف البنا. محمد بن يوسف البنا، أنا ce masa Muhammad bin Yusuf Albanna as-Sufi, yana cikin sufayen farko. Wannan malami yana cikin sufaye waɗanda suka yi zamani, waɗanda suka yi rayuwarsu a zamanin farko. Kamar yadda muka sha faɗa, waɗancan sufaye sun bambanta da sufaye na zamanin yanzu. Waɗancan sufaye ba su da wata ɗariƙa ta musamman face ɗariƙar manzon Allah. Abin da kawai ya bambanta su shine ta wajen az-zuhudu, ƙoƙarin gudun duniya. Amma aƙidar su ɗaya ce da aƙidan as-salafu salih. Ana ce masa Muhammad bin Yusuf al-Banna as-Sufi. Yana daga cikin waɗanda suka fara rubuta Kitabu Sunna. Shi ma ya rubuta littafi da ake kiransa Kitabu Sunna. Kuma Ibn Taymiyya ya yi magana a kansa. Akwai littafin da Ibn Taymiyya ya rubuta akan biyayya kawai, Qa'idatun Mukhtasara fi wujubi ta'ati Allah wa rasulihi wa wulati al-umur, sunan littafin kenan, yana shafi na 17. To sai ya kawo labarin shi wannan malami Muhammad bin Yusuf al-Banna, kuma daɗaɗɗen malami ne. Daga cikin jikokinsa ne aka samu al'imam Abu Nu'aim al-Asbahani.
Al-Imam Abu Nu'aym al-Asbahani shine wanda yake da littafin Hilyatul Awliya, Hilyatul Awliya, wanda jikan nasa ya rasu a hijira ta 430, shekararsa 1014 rabuwansa da duniya. Jikansa kenan, ba shi kansa ba. Kaga kenan malamin da ɗaɗɗe ne, Allah Maɗaukaki ya masa rahama. To yana daga cikin waɗanda suka rubuta littafai da ake kira Kitabu Sunna. Kitabu Sunna mun yi magana a kansu a baya, malamai da yawa daga cikin malaman farko yana cikinsu. Saboda haka ya ɗauko maganar wannan malami ya saka a nan. Bari mu ji abin da malamin ya ce. Kala Muhammad bin Yusuf Albanna ya ce, wa'alam, ya kamata ka sani, anna sunnata al-ittiba'u, sunna ita ce biyayya. Wato ya kamata ka sani sunna ita ce biyayya. Me sunna? Sai ya ce biyayya. Wa huwa ittiba'u ta'atillahi, shine bin wato biyayya ga Allah subhanahu wa ta'ala, mutum ya kasance yana da'a ga Allah, wattiba'u ahli ta'atillah, kuma a bi masu biyayya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ka bi Allah, ka bi masu biyayya ga Allah. Wannan shine sunna, abin da ake nufi da sunna, biyayya ga Allah da kuma bin masu biyayya ga Allah. Fattiba'u ta'atillah, ita biyayya ga Allah, wato yin da'a ga Allah, abin da ake nufi ittiba'u amrillah, shine abi umarnin Allah azza wa jalla wa nahyihi, kuma a bar abin da ya hana. Idan aka ce ayi ma Allah biyayya, me ma'anarta? Ma'anar ayi ma Allah biyayya shine abi umarnin Allah, a bar abin da Allah ya hana. Kaga an bi Allah kenan. Wa aujaba Allahu azza wa jalla fi ta'atihi, to ta wajen bin Allah kuma sai Allah ya wajabta ta'atal muti'ina lahu, abi masu bin shi. Matakin farko shine abi Allah. Idan zaka bi Allah, to dole sai ka bi masu bin Allah kuma, sai ka bi masu bin Allah. Allah ya wajabta bin masu bin sa. To su waye masu bin Allah? Sai ya ce humul anbiya, su ne annabawa alaihimus salam, fi kulli zamanin, a kowane zamani. Kaga kenan biyayyarka ga Allah ba za ta tabbata ba sai ka bi mai bin Allah. Idan za a bi mai bin Allah, matakin farko su ne annabawa a kowane zamani. Saboda haka sai ya fara da Adamu alaihi salam, tun daga kan annabi Adam, faman ba'dahu, da waɗanda suka biyo bayan annabi Adam, ilan nabiyyi Muhammadin, har zuwa ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan shi ya nuna cewar ba zai yiwu ka bi Allah kaɗai ba, sai ka bi masu bin Allah. Dole sai ka bi masu bin Allah. Masu bin Allah ɗin nan kuwa matakin farko su ne manzannin Allah, su ne annabawa, tun daga kan annabi Adam har zuwa ga annabin ƙarshe wanda shine annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fakanu, sun kasance addu'a ta ilallahi azza wa jalla, su ne suke kira zuwa ga Allah mabuwayi mai ɗaukaka. Su waye suke kira mu zuwa ga Allah? Annabawa ne. Wal adillau, su ne suke mana jagora ala ta'atihi, wato su suke nuna mana yadda ake bin Allah. In ba dan annabi Muhammad ba, ba za mu sanya za a bi Allah ba. Amma annabi shi ya nuna mana yadda za a bi Allah ko? Saboda haka yasa ya ce al'adillau ala ta'atihi, masu nuni, al'adillau masu nuni ga da'a ga Allah. Yubashshirul awwalul akhira, annabin farko yayi albishir game da zuwan na ƙarshe. Wato tun daga kan annabi Adam haka aka yi ta yi. Idan wannan annabin ya taho, kafin ya tafi zai ce to wani na zuwa, ga sunan shi, ga bayaninsa. Wa yusaddiqul akhirul awwala, na ƙarshe ya gaskanta na farko. Saboda haka in ka dubi bayanai na Alkur'ani zaka ga annabi Muhammad yana ƙarfafa manzannin farko ne. Babu wani Annabi sallallahu alaihi wasallam baya karyata su, gaskanta su yake. To haka Annabi Isa alaihi salam zaka ga yana gaskanta waɗanda suka gabace shi. Annabi Musa shi ma haka, har dai ya kai ga Annabi Adam alaihi salam. Na farko zai yi albishir da cewa akwai wani zai zo bayan ya tafi. Wanda ya zo zai gaskanta wanda ya riga shi zuwa, shine yusaddiqul akhirul awwala. Kullu nabiyyin, kowane annabi, yad'u ila ma amarahu Allahu azza wa jalla bihi, yana kira zuwa ga abin da Allah ya masa umarni, wa shara'a lahu, da kuma irin shari'ar da Allah maɗaukaki ya masa. Faftaradallahu alal ibadi, faftaradallahu, saboda haka sai Allah ya farlanta azza wa jalla alal ibadi ta'atahum. Allah ya farlanta ma bayi su yi biyayya ga annabawa. Wato bin annabawa dole ne, ba zaɓi ba ne. Duk wani wanda yake son ya tsira dole sai ya bi annabin Allah, saboda shi ne wanda Allah Maɗaukaki ya aiko ga mutane. Don haka Allah ya farlanta biyayya ga annabawa. Wa ja'ala hujjatahu ala ibadihi, ya saka hujjarsa akan bayi, hatta kana akhirahum Muhammadun, har dai ya kasance na ƙarshen annabawan shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wato ta wace hanya Allah Maɗaukaki yake katse hanzari, ta wace hanya Allah yake saukar da hujja? Ta hanyar annabawa ne. Don haka in ba don Annabi Muhammad ba da ba mu san Allah ba. To ta hanyar annabawa Allah yake katse hujja, yake katse hanzarin bayi, ya saukar da hujjoji ga bayinsa mutane ta hanyar annabawa ne. Faftaradallahu alal ibadi ta'atahu, saboda haka, haka ne ko? Faftaradallahu azza wa jalla alal ibadi ta'atahum, da farko Allah ya farlanta wa mutane su yi biyayya ga annabawa. Waja'ala hujjatahu ala ibadihi, kuma Allah ya saka hujjarsa akan bayin shi ta hanyar annabawa. Hatta kana akhirahum Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, har dai ya kasance na ƙarshen annabawan shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Faftaradallahu ala ibadi ta'atahu. To tunda Annabi Muhammad shine na ƙarshe, sai Allah ya ce dole mu bi Annabi Muhammad, dole mu bi manzon Allah. Faqala azza wa jalla, sai Allah maɗaukaki a suratul Fath ya ce Muhammadun Rasulullah. Cewa Muhammadun Rasulullah, Muhammad Manzon Allah ne, faɗin haka kurum kai ka sani abin da ake nufi da kai. Muhammad ɗan saƙo ne daga Allah, ana gaya maka, kaga ba sai an maimaita maka ba, ka san abin da ake nufi, ka bi Muhammad. Idan aka ce Muhammad manzo ne daga Allah, ana gaya maka me ake nufi, ka yi biyayya gare shi. Wa qala azza wa jalla, kuma a suratul Nisa'i aya ta 80, Allah Maɗaukaki ya ce man yuti'ir rasula faqad ata Allah, wanda yayi biyayya ga manzo to haƙiƙa ya bi Allah. To ashe kenan kaga bin Annabi Muhammad shine bin Allah, bin manzon Allah shine bin Allah. Wannan aya ce ta Alƙur'ani. Wa qala azza wa jalla, kuma Allah mabuwayi mai ɗaukaka a suratul Hashri, a suratul Hashri aya ta 7 ya ce wa ma atakumur rasulu fakhuduhu, abin da manzo ya zo muku da shi ku karɓa, wa ma nahakum anhu fantahu, kuma abin da ya hana ku ku hannu ku bari. Nan ma kaga umarni ne na Allah a kanmu, kaga yana tabbatar mana dole ne mu yi biyayya ga manzon Allah. Abinda annabi ya zo mana da shi Allah ya ce mu karɓa, abin da ya hana mu mu hannu mu daina. Wato yana tabbatar da biyayya ga manzon Allah dole ne, wannan umarni ne. Wa qala azza wa jalla fil Ahzab, a suratul Ahzab aya ta 36, Allah maɗaukaki ya ce wa ma kana li mu'minin wala mu'minatin, baya taɓa dacewa ga mumini ko wata mumina, Bai kamata a samu mutum mai imani, namiji ko mace, idza qada Allah wa rasuluhu amran, idan Allah da manzo suka hukunta wani al'amari, an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim, ya kasance su suna da zaɓi na al'amarinsu. Bai kamata ba. Wato idan Allah ya ce a yi kaza ko annabi ya ce a yi kaza, to baka da zaɓi in fa kana da imani. Shi yasa aka ce mu'minin wala mu'mina, mai imani namiji ko mace, bai kamata idan Allah da manzo suka hukunta wani al'amari ya kasance suna da zaɓi na ra'ayinsu ba. To sai Allah ya ce wa man ya'si Allah wa rasulahu, wanda yake saba ma Allah da manzonsa, faqad dalla dalalan mubina, hakika wannan ya bace bata mabayyaniya. Waɗannan ayoyi kadai ai kaga suna tabbatar da tilas ne a yi biyayya ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ma'a ayatin kasira, ya ce tare da ayoyi masu ɗimbin yawa, ayoyin da suke tabbatar da biyayya ga manzon Allah dole ne suna da yawa. Waɗannan kawai ya kawo kaɗan ne a matsayin misali. To shine sai ya ce faballaga rasulullahi risalati rabbihi, manzon Allah ya isar da saƙonnin mahaliccinsa gaba ɗaya. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya isar da duka saƙon da Allah ya bashi. Wa balaga fin nasiha, kuma annabi ya kai makura ta wajen nasiha, ta wajen gyara. An nasiha ita ce gyara. Manzon Allah ya kai makura ta wajen gyara ga al'umma, hatta tawaffahu Allah azza wa jalla, har dai Allah ya karɓi ransa, har dai Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi ran annabi sallallahu alaihi wasallam. Kun ga annabi ya gama aikinsa kenan, manzon Allah ya gama aikinsa. To shine ya ce fanadabana Allahu azza wa jalla, sai Allah ya kira mu. Idan aka ce nadabana, kiranmu, yuqalu nadabtuhu fantadaba, bi ma'ana da'autuhu fa ajaba. Ma'anan fanadabana Allah, wato fada'ana Allah ila ta'ati nabiyhi, Allah ya kira mu mu bi annabi, wa ta'atil ulama'i min ba'dihim, mu bi malamai a bayan annabi. Kaga shi manzon Allah ya rasu, to Allah ya sani akwai lokacin da annabi zai bar duniya. To sai Allah madaukake ya ce bayan rasuwar manzon Allah mu yi biyayya ga malamai. Alladhina amarahumullah fa wajaba ala al-ibadi ta'atu rasulillah bi amrillah. Haka ne? Saboda haka biyayya ga manzon Allah, fa wajaba alal ibadi, biyayya ga bayin Allah, wato su yi biyayya ga annabi sallallahu alaihi wasallam wajibi ne. Ne ta'atu rasulillah, biyayya ga annabi sallallahu alaihi wasallam bi amrillah, saboda umarnin da aka samu daga Allah Tabaraka wa ta'ala. An samu umarni daga Allah cewa abi annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa wajaba alal ibadi ta'atul ulama, haka nan biyayya ga malamai shi ma ya zama dole. Biyayya ga malamai ya zama dole. Suwaye malamai? Alladhina amara Allahu azza wa jalla bi ta'atihim, waɗanda Allah ya umarni a musu biyayya, fi qaulihi, a inda Allah subhanahu wa ta'ala yake faɗa, suratul nisa aya ta 59, ati'u Allah wa ati'u ar-rasul wa ulil amri minkum. Ku bi Allah kuma ku bi manzon Allah kuma ku bi masu jibintar al'amarin daga cikinku. Idan aka ce masu jibintar al'amari, ulul amri hum ulul ilmi, masu jibintar al'amari su ne masana, wa ulul khairi kuma masu alkhairi, wal fadli da falala, alladhina dalla alaihim rasulullah, waɗanda annabi sallallahu alaihi wasallam ya mana ishara da su. Ashe ba kowane malami ba ne. Malamin da ke zama dole a yi biyayya gare shi Shine wanda ya dace da siffar da manzon Allah ya tabbatar a kai. Annabi ya yi ishara kafin ya bar duniya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi ishara kafin ya bar duniya. Don haka idan ana maganar ulul amri, za mu koma mu dubi shi kansa manzon Allah. Shine ya ce fa'afdalul ulama'i, mafi darajan malamai ba da rasulillah, a bayan manzon Allah, suwaye? Su ne ashabu rasulillah. Saboda idan aka ce abi malamai, to bayan manzon Allah ka gaya min wani malamin da ya wuce sahabin manzon Allah. Saboda babu wanda ya san Allah ya san Annabi Muhammad kamar sahabin manzon Allah. Don haka yasa matakin farko na ulul amri su ne sahabban Annabi Muhammad, ashabu rasulillah. To su kansu sahabbai ai martaba su ba ɗaya bace. Wa afdalu ashabi rasulillah, mafi falala daga cikin sahabban Annabi Muhammad kuma shine Abubakar Siddiq, Sayyiduna Abubakar, Allah ya kara masa yarda. Summa Umar ibn al-Khattabi, sannan Umar bin al-Khattabi al-Faruq. Thumma Uthman ibn Affan, sai Sayyiduna Usman. Thumma Ali ibn Abi Talib, sai Sayyiduna Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhum, Allah ya kara yarda da su. So waɗannan su suke matakin farko hatta a cikin sahabban Annabi. Kaga ya nuna cewa idan ana neman ulul amri, to ulul amri su ne sahabban manzon Allah. To summal akabiru fal akabir, sai mafi girma, sai waɗanda suka fi girma. Kaga kenan matakin farko su ne khulafa'ur rashidun. Daga kansu fa sai a dubi suwa suke bin su. Falam yakhruju nabiyyu, Annabi sallallahu alaihi wasallam bai bar duniya ba. Falam yakhruju nabiyyu min ad-dunya hatta ashara ila man ashara min ashabihi. Kafin manzon Allah ya bar duniya sai da yayi ishara ga wasu waɗanda ya ishara daga cikin sahabbansa. Wa amara al-ummata bi ta'atihim, kuma annabi yayi umarni ga al'umma cewa a musu biyayya. So kaga annabi ya bi tsarin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya tabbatar a cikin Alqur'ani: ati'u Allah wa ati'u rasula wa ulil amri minkum. Sai manzon Allah ya tabbatar da suwaye ulul amri. Suwaye ulul amri? Matakin farko su ne sahabban manzon Allah. Domin haka biyayya ga sahabban Annabi Muhammad ya zama dole bisa umarnin Allah Tabaraka wa ta'ala. Kamar bayanin da ya gabatar ɗin nan, duk mai hankali zai gane gaskiya ne, saboda abu ne wanda ya tabbata ta ayoyin Alkur'ani da kuma hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Biyayya ga Allah dole ne, biyayya ga Annabi Muhammad dole ne, biyayya ga malamai dole ne. Suwaye malamai? Matakin farko sahabban manzon Allah. Babu wanda ya san Allah fiye da sahabban Annabi Muhammad, saboda su suka yi zamani da manzon Allah. Su ganau ne, mu kuma fa jiyau ne. To kaga ba za a haɗa mu ba. Don haka yasa wanda ya gani ba za ka haɗa shi da wanda bai gani ba ya ji ne. Mu ji muka yi, su kuwa sun gani, sun yi rayuwar da manzon Allah. Don haka in ana maganar ilimi, mu ilimin mu ta ji ne, su kuma ilimin su ta gani ne. Don haka in aka ce a bi ulul amri, to babu shakka babu wasu ulul amri in ban da sahabban manzon Allah. Da kuma in ka dubi abin da Allah ya faɗa a Suratu Tauba aya ta 101, wannan shi yake tabbatar maka biyayya ga sahabbai dole ne. Mai Allah ya ce? Ya ce wasabiquna al-awwaluna, waɗanda suka riga kowa musulunta na farkon nan. Sai ya ce minal muhajirin, daga muhajirai, wal ansari, da waɗanda suka musulunta suka ba da taimako a garin Madina, wato da waɗanda suka yi hijira da musulman Madina. Mai Allah ya ce? Wallazina taba'uhum bi ihsani, waɗanda suka bi su biyayya mai kyau, radiyallahu anhum, to Allah ya yarda da su. Ashe kaga sai an bi su, dole sai ka bi sahabban manzon Allah kafin ka samu yardan Allah. Wannan zahiri haka ya fito karara a cikin ayar Alkur'ani, wallazina taba'uhum bi ihsanin. Kaga su can sun samu yardan Allah ba sharadi.
Amma mu kafin mu sami yardan Allah akwai sharadi. Domin in ka duba wasabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansar, wannan ba sharadi. Wallazina taba'uhum bi ihsanin su ne masu sharadi. Don haka al-muhajiruna da al-ansar sun sami yardan Allah, amma in ba su ba to sai wanda ya bi su kyakkyawar biyayya, to sannan zai sami yardan Allah. Kuma Allah Maɗaukaki ya ce wa radu anhu wa a'adda lahum jannatin tajri tahtaha al-anhar khalidina fiha abadan. Allah yana tabbatar da mutum yana samun gidan aljanna, Allah ka samu ne. Kuma ya ce zalikal fawzul azim, wannan shine rabo mafi mai girma, rabo mai girma. Kaga a cikin ayar Allah Maɗaukaki ya tabbatar samun aljanna sai an bi sahabban Annabi Muhammad. To abin da malamin nan yake cewa, Annabi sallallahu alaihi wasallam bai bar duniya ba sai da ya yi ishara ga waɗanda ya yi ishara cewa a yi biyayya gare su, wanda wannan shi yake ƙarfafa cewa baya ga bin Allah da bin manzon Allah, to sai bin sahabban manzon Allah. Bayan Alƙur'ani ya tabbatar da wannan, shi kansa manzon Allah bai bar duniya ba sai da ya ishara. Shine sai ya ba mu misalai, ya ba da misalai, ya jera wasu hadisai waɗanda za su nuna maka cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi ishara kafin ya rasu, ya tabbatar da a yi ma wasu biyayya. Ashe kaga biyayyan nan da ake masahabbai ya samu umarnin Allah kuma ya samu hadisan manzon Allah. Ya kawo hadisin 168, faƙala, sai Annabi ya ce iktadu billazaini min ba'di, ku yi biyayya da mutane biyu da za su zo a bayana. Sai manzon Allah ya ce Abi Bakarin wa Umara. Manzon Allah ya ce ku bi mutane biyun nan waɗanda suke zuwa a bayana, da Abubakar da Umar. Allah ya ƙara musu yarda. Kaga an samu hadisi, an samu umarni daga bakin manzon Allah. Hatta sahabban, kaga kenan akwai waɗanda suke martaba ta farko, shine ya fara bayani a kansu, yana cewa ai Annabi bai bar duniya ba sai da ya ba da wannan ishara. To wannan hadisi yana al-Musnadul Imami Ahmad, yana Sunan Tirmizi, Sunan Ibn Majah, kuma malamai da yawa sun inganta shi. Malamai da yawa sun inganta wannan hadisi, kamar al-Imam al-Hakim, al-Imam zahabi Ya zo ta sahabbai daban-daban. Akwai riwayar Abdullahi bin Mas'ud an Nabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi ya ce iktadu bil ladaini min ba'di min ashabi Abi Bakar wa Umara. Iktadu bil ladaini min ba'di min ashabi Abi Bakarin wa Umara. Abdullahi bin Mas'ud ya ce Annabi ya ce ku yi koyi da mutane biyu da za su zo a bayana daga cikin sahabbaina, Abubakar da Umar. Akwai hadisin Huzaifa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce iktadu bil ladaini min ba'di. A wannan riwaya ce Ababakarin wa Umara, ku yi koyi da mutane biyu da za su zo a bayana, Abubakar da Umar. An samu hadisin Abu Darda'i, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce iktadu bil lazaini min ba'di Abi Bakarin wa Umara fa innahuma hablullahi mamdud. Wannan riwaya ta Abu Darda'i, manzon Allah ya ce ku yi koyi da mutane biyu da za su zo a bayana, Abubakar da Umar, domin kuwa igiya ce da Allah ya miƙo daga sama. Idan kana son ka tsira sai ka kama wannan igiyar. Wannan ya taho ta hadisin Abu Darda'i, amma riwaya tana da rauni. Hadisin yana Silsilatu Da'ifa, hadisi na 1060. Kuma akwai hadisin Anas bin Malik, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce iktadu billazina, billazina maimakon billazaini, billazina min ba'di Abi Bakarin wa Umara. Hadisan sun inganta babu shakka. Wato sahabbai da suka ruwaito hadisin daga Annabi suna da yawa. Sahabbai, wannan hadisin ya samu shahara, duk an riga an san wannan wasiyar ta manzon Allah, an san wannan wasiya. Annabi ya ce idan na tafi ku yi koyi da mutum biyu, Abubakar, Umar.
Yana Silsilatu Sahiha, hadisi na 2233. To kaga an samu wasan zon Allah. Dama abin da yake so ya tabbatar mana kenan, dan yana cewa shi annabi bai bar duniya ba sai da ya yi ishara ga mutanen da za a bi su kafin ya rasu. Ta matakin farko su ne shi ne a Sayyidina Abubakar da kuma Sayyidina Umar. To sai ya ba da hadisi na biyu har yanzu, shine hadisi na 169, ya ce wa ƙala liman ƙala, akwai wani mutum da ya ce masa in ji ito, idan na zo, idan na dawo. Wato akwai wani mutum da ya taɓa gaya ma annabi, idan na dawo falam araka, ban ganka ba, fa'ila man, wa zan samu? Idan na dawo ban ganka ba ya Rasulallah, wa zan samu? Faƙala nabi, sai manzon Allah ya ce fa'ila Abi Bakarin, in ka dawo baka same ni ba sai ka je gun Abubakar. Kaga nan ma umarni ne ayi wa sayyidina Abubakar biyayya, Allah ya kara masa yarda. Amma shi wannan asali labarin ba namiji ba ne, duk da yake ya kawo hadisin da cewa ƙala liman ƙala, kaga kamar namiji kenan, asali ba namiji ba ne. Hadisin Jubair bin Mut'im al-Qurashi ya ba da labari, ya ce atacin nabiyya imra'atun, wata mata ce ta taba zuwa ga annabi. Wato an samu lokaci da wata mata ta zo ga annabi sallallahu alaihi wasallam, fa kallamat fi shay'in, ta yi magana da annabi game da wani al'amari. To babu wanda ya faɗi abin da ya kawo ta da irin magana da ta yi da manzon Allah. Jubair bin Mut'im da ya ba da labari, ya ce an samu wata mata da ta zo ta yi magana da annabi sallallahu alaihi wasallam, akwai wata buƙata da take da shi. Fa amaraha an tarji'a ilai, sai annabi ya ce mata ki je ki dawo. Abinda annabi ya gaya ma wannan mata. Faqalat, sai ta ce ya Rasulallah, ara'aita in raja'tu, shin kana gani in na dawo falam ajiduka, idan na dawo falam ajidka, ban same ka ba, yaya kenan? Shine Jubair bin Mut'im yake cewa ka annaha ta'anil maut, wato kamar tana nufin annabi ya ce ki je ki dawo, sai take tsoron lokacin da za ta dawo Allah ya karɓi ran manzon Allah. Saboda haka take tambaya annabi, in na zo baka ya za a yi? Kala, sai annabi ya ce fa in lam tajidni, fa in lam tajidini fa ati Aba Bakarin, idan kin zo baki same ni da rai ba, ki je gurin Abubakar, in ji manzon Allah. Wannan babu shakka gaskiya ne, don labarin yana Sahihul Bukhari, babu qaulin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Akwai babin da sai al-Imam Bukhari ya ware saboda bayanin darajar Sayyiduna Abubakar. A wannan babi ya kawo wannan hadisin, shine hadisin 3659, kuma hadisin yana Sahihu Muslim, shi ma yana ƙarƙashin babin Fada'ilu Abi Bakrin Siddiq wa istikhlafihi, falalar Sayyiduna Abubakar da kuma hadisai da suke ishara ga cewar annabi ya riga ya tabbatar ya zaɓe shi tun kafin ya rasu. Kaga misali da ita wannan mata ta ce ya Rasulallah, in na dawo ban same ka ba fa? Sai manzon Allah ya ce ki samu Abubakar. Kaga manzon Allah ya tabbatar bayan ya tafi waye shugaba? Sunna Abubakar ne. Hadisin muttafaqun alai, yana Sahihul Bukhari, yana Sahihu Muslim. So kaga labarin ba namiji ba ne, mace ce. Amma in ka dubi yadda ya kawo hadisin a nan, ya ce wa qala liman qala, sai ka ɗauka ko namiji ne, alhali ba namiji ba ne, mace ce. Mace ce ta yi magana da manzon Allah kuma akan wani al'amari, babu wanda ya bayyana al'amarin daga ita sai Allah. Amma dai annabi ya ce mata ki je ki dawo, kuma ba a faɗi sunan matan ba ma, babu inda zaka ga wannan sunan. Duk hadisai da aka rawaito babu wanda ya bayyana sunan ita wannan mata, amma Jubair bin Mut'im ya tabbatar da wannan. To ita matan take cewa idan na dawo ban tarar da kai ba fa? Sai manzon Allah ya ce ki samu Abubakar. Wannan wasiya ce babu shakka, sannan ishara ce da take nuna a yi biyayya gawa ga Sayyidina Abubakar. Don haka idan aka ce ati'ullaha wa ati'ur rasula wa ulil amri, babu shakka ka sani ba wanda ya wuce Sayyidina Abubakar ya zama A matakin farko yana cikin ulul amri, saboda ya samu ishara daga manzon Allah. Akwai hadisin Sahal bin Abi Khaisama, ya ce baya annabiyu a arabiyan, annabi ya taɓa yin mubaya'a ga wani balaraban ƙauye. A zamanin idan annabi sallallahu alaihi wasallam ka zo ka yi mubaya'a, manzon Allah yakan maka sharaɗi, zai maka sharaɗi: Na karɓi mubaya'arka akan cewa za ka bar zama a daji ka dawo birni misali, koko na karɓi mubaya'arka akan cewa ba za ka yi ƙarya ba. Manzon Allah yakan zaɓi wani abu sai maka sharaɗi da shi. Wannan balaraban da annabi ya masa sharaɗi, to bisa ƙa'ida akan dawo ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Shine sai ya tambayi annabi ya ce, in ata alaihi ajaluhu man yaqdihi? Ya Rasulallah, idan ajalinka ya zo, to waye kuma zan tabbatar da wannan wasiya gare shi? Sai manzon Allah ya ce Abubakarin. Sai ya ce man yaqdihi ba'dahu? Idan Allah ya karɓi ran Abubakar kuma wa zan tabbatar da wannan wasiyar gare shi? Kala, sai manzon Allah ya ce Umar, sai na Umar. Kaga manzon Allah yana ƙirga masa, saboda Allah ya riga ya sanar da Annabi sallallahu alaihi wasallam yanda tsarin shugabanci zai kasance a bayan shi. Babu shakka wannan abu ne mai sauƙi ga Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ba ma ayyana sunayen ba, hatta yawan shekarun da za su yi mulkin ma manzon Allah ya faɗa. Yawan daɗewar mulkin su gaba ɗayan shi manzon Allah ya faɗa. To wannan shi yake nuna annabi ya yi ishara ga wasu daga cikin sahabbai waɗanda ya kamata a yi biyayya gare su. Domin haka in ka dubi kamar Fathul Bari a mujallar na 7 shafi na 28, Ibn Hajar da yake sharhin wancan hadisi, hadisin Jubair bin Mut'im da yake ba da labarin wata mata da ta yi magana da annabi sallallahu alaihi wasallam, shine Ibn Hajar ya ce wa fil hadisi anna mawa'idan nabiyyi kanat ala man yatawalla al-khilafa ba'dahu. Wannan shi ya nuna cewar duk alƙawura da annabi ya ɗauka, wanda yake da damar ya cika su shine mutumin da ya zama shugaba a bayan rasuwar annabi sallallahu alaihi wasallam. To shine sai Ibn Hajar ya ce wa fihi raddun ala shi'a fi za'mihim annahu nassa ala istikhlafi aliyin wal Abbas. Yace in ka dubi hadisai da aka ruwaito daga manzon Allah waɗanda annabi yake cewa Abubakar Umar, Abubakar Umar, ya ce wannan raddi ne ga masu aƙida shi'a da ke tunanin annabi ya yi wasiyar shugabanci ga Sayyidina Ali ko kuma Abbas. Wannan yana cikin bayanin Ibn Hajar da yake sharhin wannan hadisi. Al-Imam al-Qurtubi ne shi ma yana sharhin Sahihu Muslim, littafinsa Al-Mufhim, mujallal na 6 shafin 249, ya ce wal hasilu anna hadhihi al-ahadith laysat nususan fi dhalika. Babu shakka akwai hadisai daban-daban masu yawa waɗanda suka tabbatar annabi ya kira Sayyidina Abubakar, ya yi ishara ga Sayyidina Abubakar akan shi zai yi shugabanci, amma dai bai fito ƙarara ya bayyana ba. Wannan ita ce aƙida ƙwarai. Manzon Allah bai tabbatar da in na tafi Abubakar shugaba, manzon Allah bai haka ba, amma sai ya dinga ishara. Don haka yasa kalmar da muke karantawa a nan, in ka fahimci abin da malamin ya faɗa, malamin nan ya ce falam yakhrujin nabiyyu min ad-dunya hatta ashara ila man ashara min ashabihi wa amara al-ummata bi ta'atihi. Abin da ya faɗa a littafi kenan. Manzon Allah bai rasu ba sai da yayi ishara. Kaga ishara ai ba ayyanawa ba ne. Manzon Allah bai fito ya ce in na rasu wane ne shugaba ba, a'a, amma annabi yayi ta ishara, yayi ishara bayan na tafi ga waɗanda za a yi wa biyayya, wane wane, ishara yake, amma bai ce in na rasu wane ne shugaba, manzon Allah bai haka ba, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To sai kawo hujja kuma ta gaba, hadisin 170. Wa qala annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce li yusalli bikum Abubakarin, Abubakar ya muku sallah. Kaga nan ma ishara ce.
Manzon Allah yana kwance ba shi da lafiya, ya ce lallai Abubakar ya muku sallah. Amma wannan kalmar da ya kawo a cikin hadisin nan, babu wani hadisin da ya zo da wannan lafazi. Wato kamar yana ba mu riwaya ne bil ma'ana, ba asalin nassin hadisi ba. Li yusalli bikum Abubakarin, lallai Abubakar ya muku sallah, wato ya ja ku a sallah. Yanda asalin hadisi ya taho, ya zo da bayani sallar ƙarshe, sallolin ƙarshe da suka zo, wato ƙarshen rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya samu riwayar sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam kamar mutum biyu. Akwai riwaya kamar kashi biyu kuma dai. Na farko wato ita ce riwayar Ubaidullah bin Abdullah bin Utuba. Ubaidullah bin Abdullah bin Utuba, shi Utuba ɗin kakan Ubaidullah, kanin Abdullah bin Mas'ud ne, kanin Abdullah bin Mas'ud. Saboda ka Utuba ɗin wanda ya rawaito hadisin tabi'i ne, ba sahabi ba ne. An haife shi kafin kusan kafin a mulkin Sayyidina Umar, halifancin Sayyidina Umar bin Khattab, Allah ya kara masa yarda. To saboda haka ba sahabi ba ne, amma ya samu ilimi ƙwarai. Wato yaron kanin Abdullahi bin Mas'ud, yana cikin fuqaha sab'a, malamai bakwai waɗanda suka shahara da ilimi a zamanin tabi'ai. Wato a zamanin tabi'ai yana cikin waɗanda duk duniya babu wanda ya fi su ilimi, mutum bakwai. Yana garin Madina, masani ne na iyaka, Allah ya masa rahama. To ya taho ya samu Aisha, ya zo ya samu Aisha, shi yake ba da labari, ya ce da kaltu ala Aishata, na shiga wajen Aisha matar manzon Allah kenan bayan rasuwar Annabi, saboda shi bai zamani da manzon Allah ba, tunda an haife shi ma zamanin Sayyidina Umar yana shugabanci. Da na shigo wajen Aisha, fakultu, sai na ce mata, ala tuhaddisini an maradi rasulillah? Ya ce yanzu ba za ki bar labari game da rashin lafiyar manzon Allah ba? Yana so ya san abin da ya auku game da rashin lafiyan Annabi Muhammad. Qalat bala, ta ce zan iya baka labari. Sai ta gaya mishi, ta ce saƙulan nabiyu, rashin lafiya ya yi ma Annabi nauyi, wato Annabi jiki ya masa tsanani. Faƙala, wato an kai wani lokaci da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasa fita sallah. Yake tambayan matansa, asallan nasu, shin mutane sun yi sallah? Kulna, sai muka ce, in ji Aisha, wato matan kenan, matan suna tare da Annabi a wannan lokaci, suka ce la hum yantazirunaka ya Rasulullahi, mutane bai su yi sallah a masallaci ba, suna jiranka. Kala, sai ya ce ba'uli ma'an fil miqdabi, ku zuba min ruwa a cikin kwatanniya. Akwai abin da babban daro, kamar daro wanda mutanen da suke wanki da sauransu a ciki. Manzon Allah ya ce a zuba ruwa a ciki, aka zuba masa ruwa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wanka. Ya ce, ta ce fakta sala. Don haka yasa malamai suke cewa idan mutum jiki ya masa tsanani, idan ya yi wanka yana iya samun kuzari, yana taimakawa mara lafiya ya samu kuzari. Fazahaba liyanu'u, manzon Allah ya yunkura don ya tashi ta masallaci, fa ugmiya alaihi, sai suma. Summa afaka, ya sake farfadowa. Fa kala, sai ya tambaye su, asallan nasu, shin mutane sun yi sallah? Kulna, muka ce la hum yantazirunaka, ba su yi sallah ba, suna jiranka ya Rasulullah. Kala, sai ce ba'u li ma'an fil miqdabi, ku sake zuba mun ruwa. Ta ce faƙa'ada, muka zuba ruwa a cikin wannan kwatanniya, ya shiga ya zauna, fagta sala, ya yi wanka, thumma zahaba liyanu'a, ya yunkura saboda ya tashi, fa ugumi alaihi, sai sake suma. Manzon Allah ya sake suma karo na biyu kenan. Summa afaqa, sai ya farfado, ya sake tambaya, asallan nasu, shin mutane sun yi sallah?
Kulna, muka ce, la, hum yantazirunaka, suna jiranka ya Rasulullah. Fa qala, sai manzon Allah ya ce, da'uli ma'an fil mikdabi, ku sake zuba ruwa. Fa qa'ada, ya tsuguna a ciki, faktasala, yayi wanka. Sun mazahaba yanu a ya yunkura dan ya tashi, fa ugumi alai, ya sake suma. Sun afaka, ya farfado, fa qala, ya ce, asallan nasu, mutane sun yi sallah? Kulna, muka ce, la, hum yantazirunaka ya Rasulallah, mutane na jiranka. Wannan su ukufun fil masjid, ko mutane suna masallacin, babu wanda ya bar masallaci. Yantaziruna nabiyya alaihi salam, suna jiran annabi ya fito li salatil isha'il akhirah, wanda sallar isha ce, sallar isha a wannan lokaci. Don haka wannan shi yake nuna mana cewar yadda za a yi idan ciwo akwai yadda za ka yi, to kare hana ka sallah, sai idan ya kai makura. Ku duba manzon Allah ya suma, Allahu akbar, Allah ka samu iya koyi da shi. A zuba mai ruwa saboda ya je ya ba da sallah, sai da abu ya fuskara gaba ɗaya. Fa arsalan nabi, sai annabi ya aika ila Abi Bakarin, ya aika masa na Abubakar bi an yusalli bin nas. Manzon Allah sai ya aika masa na Abubakar, kai bawa mutane sallah. To wannan shine mahallin shahid da malamin da yake so ya gaya mana. Idan annabi zai kasa fita sallah, sai ya ce ku gaya ma Abubakar ya ba da sallah, magana ta ƙare. Idan an samu umarnin Allah a yi biyayya, an samu umarnin manzon Allah a yi biyayya, to duk wanda za a bi shi a bayan Allah da manzonsa, babu shakka shine Sayyidina Abubakar. Allah ya kara masa yarda. Fa atahu rasul, dan sako ya zo ga Sayyidina Abubakar. Fa qala, sai ya ce masa, inna rasulullahi ya amuruka an tusalli bin nas, manzon Allah ya ce ya maka umarni kai. Kaga ya ce ya amuruka, ya amuruka, manzon Allah ya maka umarni ka ba wa mutane sallah. Fa qala Abubakar, sai sannan Abubakar ya ce, wa kana rajulan raqiqan, saboda mutum ne mai taushin hali, mutum ne mai taushin hali. Ya ce, ya Umar, salli bin nasi, kai Umar tashi ka ba mutane sallah. Fa qala lahu Umar, sai sannan Umar ya ce, anta ahaqqu bi zalika, kai ka fi cancanta ka ba da sallah, domin annabi kai ya ayyana, ya yi umarnin ka ba da sallah. Fa sallah Abubakarin tilkal ayyam. To a wannan riwaya ta katse labarin, sai ta ce to waɗannan kwanaki na jinyar manzon Allah gaba ɗayansu sayyidina Abubakar shi yake ta ba da sallah. Summa inna nabiyya, shine take cewa to an samu lokaci da shi annabi sallallahu alaihi wasallam wajada min nafsihi khiffa, ya dan samu sauƙi. Fa kharaja baina rajulain, saboda haka sai manzon Allah ya ce a fitar da shi. Wasu mutane biyu suka riƙe shi, da Abbas da Sayyiduna Ali bin Abi Talib, Allah ya kara musu yarda. Wa Abubakar yusalli bin nas, sun fito da shi masallaci, ga Sayyiduna Abubakar yana ba wa mutane sallah. Falamma ra'ahu Abubakar, a lokacin da Sayyiduna Abubakar ya hangi manzon Allah ya fito, zahaba ya ta'akhkhar, sai yana ƙoƙarin ya ja baya. Fa aw ma'a ilaihi nabi, sai annabi ya masa ishara bi Allah ya ta'akhkhar, manzon Allah ya ce ya tsaya a inda yake, kar ya ja baya. Kala, sai manzon Allah ya ce ma Abbas da Sayyiduna Ali, ajlisani ila janbihi, ku zaunar da ni a gefensa. Saboda haka sai manzon Allah yana gefen Sayyidina Abubakar, wanda hadisin ya taho akwai lokacin da annabi aka sa shi ta daman Abubakar, akwai lokacin da aka sa shi ta hagun Abubakar. Fa ajlasahu ila janbi Abubakar, fa ja'ala Abubakarin yusalli, sai ya zama annabi shi ke ba da sallah. Sayyidina Abubakar fa ya atammu bi salatin nabi, yana koyi da sallar annabi. Wannasu, mutane fa, bi salati Abi Bakarin wan nabiyyu qa'idun, mutane na kwaikwayon Abubakar, Abubakar na kwaikwayon manzon Allah, shi annabi yana zaune. To wannan shi ne labarin da Aisha ta ba ma Ubaidullah. Saboda haka sai Ubaidullah ya ce daga nan fadakaltu ala Abdullah bin Abbas, sai na shiga wajen Abdullah bin Abbas, sai na ce mar, ala a'aridu alayka ma haddasatni Aisha an maradin nabi, kana so in baka labari abin da Aisha ta gaya min game da jinyar annabi, kana so in gaya maka?
Qala, sai Abdullah bin Abbas ya ce hati, ya ce ka mun bayani. Fa'arattu alaihi hadisaha. Ubaidullah ya ce sai na bayyana ma Abdullah bin Abbas labarin da Aisha ta bayar daga farko har ƙarshe. Da na faɗa masa Abdullah bin Abbas, Ubaidullah ya ce fama an kara minhu shay'an. Abdullah bin Abbas babu abin da ya yi inkari maganar. Abdullah bin Abbas ya ce haka ake, haka maganar take tsaf, maganar haka take. Duk da cewar ita Aisha ba ta ayyana sunan Sayyidina Ali ba, ta faɗi Abbas. Shine sai Abdullahi bin Abbas yake cewa asammat lakar rajul alladhi kana ma'al Abbas? Aisha ta gaya maka ɗaya mutumin da yake tare da Abbas waɗanda suka riƙe annabi, suka riƙe kafaɗunsa aka kai shi masallaci? Qultu la, nace bata faɗi sunan ba. Shine sai ya ce to huwa Ali ibn Abi Talib, wannan shine Sayyidina Ali dan Abi Talib. Kaga kenan ya tabbatar da abin da Aisha ta faɗa, kuma har ma ya ƙara bayani abin da Ubaidullah bai samu amsa ba a cikin wannan hadisin. Yana Sahihul Bukhari, babu inna ma ju'ila al-imam li yutamma bihi, kuma shi ne hadisin 646, da kuma Sahihu Muslim yana Kitabu Salat, hadisi na 629. Sannan akwai riwaya ta biyu, ita ce riwayar da ita kanta Aisha, Allah ya kara mata yarda, ta ba da labari game da rashin lafiyan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Tana cewa lamma marida Rasulullah, a lokacin da manzon Allah ya samu rashin lafiya, maradahu alladhi mata fihi, rashin lafiyan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu. Fa hadarati salatu, lokacin sallah yayi, fashtadda maraduhu, rashin lafiyan Annabi ya tsananta. Ja'a Bilalun yu'zinuhu bis salati, sai ga Bilal ya taho yana sanar da Annabi cewa lokacin sallah yayi. Faƙala, sai manzon Allah ya ce murru Ababakarin falyusalli bin nasi, ku yi umarni ga Abubakar ya ba wa mutane sallah. Qalat Aisha, ta ce qultu, ni kuma sai na ce ya Rasulallah, inna Ababakarin rajulun asifun, shi Abubakar mutum ne mai laushin zuciya, wa innahu mata ya fi maƙamika, in dai ya tsaya a wurin da kake tsayuwa ka ba da sallah ɗin nan, la yusmi'un nasa min albuka'i, ba zai iya jiyar da mutane karatu ba sai dai kuka, wato saboda yawan kukansa. Suna Abubakar mutum ne mai yawan kuka. Fala yaqdiru ala alqira'a, don haka ba zai iya karatun ba ma saboda yawan kuka. Falau amarta Umar, da dai za ka yi umarni ga Sayyidina Umar ya ba da sallah. Kala, sai manzon Allah ya ce muru Ababakarin falyusalli bin nas, ku yi umarni ga Abubakar ya ba wa mutane sallah. Faƙultu li Hafsa, Aisha ta ce sai na ce ma Hafsa, kaga ya nuna matan Annabi duk suna kurin, matan Annabi suna kewaye da shi. Aisha tunda ta faɗa Annabi bai ɗauka ba, sai ta ce ma Hafsa quli lahu inna Ababakarin rajulun asifun, ke ma ki gaya ma Annabi cewa shi Abubakar mutum ne mai yawan, wato mai yawan fusata, mai yawan samun ɓacin rai, saboda haka idan nan da nan ayar Alkur'ani tana sa shi kuka. Wa innahu mata yaqum maqamaka la yusmi'u nasa falau amarta Umar. Ta ce ma Hafsa ki gaya ma Annabi. Sai Hafsa ta gaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da Hafsa ta gaya ma Annabi, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna kunna la'antunna sawahibatu Yusuf, lallai ku ɗin nan ku ne ma'abotan Annabi Yusuf. Annabi ya faɗi wannan kalma. Me Annabi yake nufi? Saboda ita Aisha ta nace ma abu, ta nace ma abu alhali a ɓoye ba shi take nufi ba, alhali a ɓoye ba shi take nufi ba. To ta faɗi magana, magana da ta faɗa a ɓoye a zuciyarta ba wannan ne take nufi ba, kuma gaskiya ne, domin ita kanta Aisha ta tabbatar da wannan, ta yi bayani. Take cewa abin wanda hadisin yana Sahihu Muslim. To shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kawo, ya kamanta Abinda Aisha take yi da kuma mata a zamanin Annabi Yusuf alaihi salam. Wato misali, zamanin Annabi Yusuf alaihi salam, matar mai gidan Annabi Yusuf wacce ta nemi zina da Annabi Yusuf alaihi salam, labari ya yaɗu a gari. Saboda haka mata suna ta kushe mata, sai ta shirya liyafa, wanda shine abin da Alkur'ani ya karanta da mu. Da ta shirya liyafa ta gayyaci mata, da suka zo ta ba ma kowace mace wuka, wanda shine abin da Alkur'ani ya tabbatar, ga abinci. To zahiri abin da ta yi, ta yi ne na liyafa, amma a baɗini fa tana so ta nuna musu Annabi Yusuf. Wato ba wai liyafa ce buƙatar ta ba, zahiri liyafa ce. Don haka duk wata matar da aka gayyace ta, in za ta zo, za ta zo ne da matsayin ga matar babban mutum ta shirya abinci na liyafa. Amma ita ba manufarta kenan ba. Manufarta ita ce, tunda kuna ɓata ni a gari cewa na nemi lalata da wani yaro, to ku zo kuma ku ga yaron. Wannan shine manufarta. Saboda haka da suka haɗu a gidan, sai ta ce ma Annabi Yusuf fito. Yana fitowa suka kama yanka hannuwansu. Shine take cewa to ga wanda kuke zargi na akai. Ashe kaga asali ba liyafar bace manufarta, manufarta su ga Annabi Yusuf. To shine Annabi ya faɗa, kuma ba wai Annabi yana nufin duka matansa ba ne, wato yana nufin ita Aisha. Aisha tana da manufa, amma sai ta ɓoye da cewar babanta mutum ne mai laushin zuciya, don haka in ya tsaya sallah wurin da Annabi ke tsayuwa kuka zai hana shi. Annabi ya riga ya san ba ainihin manufarta ba kenan, shi yasa ya ba da kamanni da abin da ita wancan matan ta aikata a zamanin Annabi Yusuf alaihi salam. Da lokacin da Hafsa ta faɗa, Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya faɗi wannan kalma, shine Hafsa ta ce mata, ma kunti li usiba minki khairan, ni dai ban taɓa samun alkhairi a wurinki ba. Wato kin iza ni na faɗi magana gashi nan bai zama alheri guna ba. Wato duk abin da Aisha ta faɗa kenan, idan Hafsa ta ɗauka, ƙarshe dai Hafsa ba ta samun alkhairi. Kaga Hafsa tana nuna cewar wato shawarwarin Aisha ba alheri ba ne gare ta. Kuma wannan labarin ita Aisha ne da kanta take bayarwa, shi yake nuna maka amanar ilimi na Aisha, Allah ya ƙara mata yarda. Za ta ba da labari kuma ko da labarin ba mai daɗi ba ne. Saboda me? Saboda a san haƙiƙanin abin da ya auku a gidan manzon Allah. Amana ce ta ilimi, Allah ya ƙara mata yarda. To ta ce fa'amaru Ababakarin, Aisha ta ce to sai aka umarci Sayyidina Abubakar. Falamma da fi salati, a lokacin da Sayyidina Abubakar ya fara sallah din, wajada Rasulullahi min nafsihi khiffa, sai gashi manzon Allah ya samu ɗan sauƙi a jikinsa. Saboda haka a lokacin shine da Abbas da Sayyidina Ali suka ɗauki manzon Allah suka kai shi masallaci. Falamma da kalal masjida sami'a Abu Bakarin hissahu. A lokacin da manzon Allah ya shigo masallaci, Sayyidina Abubakar sai ya ji takun manzon Allah. Ashe kaga Sayyidina Abubakar hankalinsa yana sallah, ya ji motsi ne. Da ya ji motsi, tun da ƙofar tana jikin masallaci, wannan ƙofa dama ta gidan manzon Allah ce, don haka in dai ka ji motsi ta wurin, la shakka Annabi ne zai fito. To zahabal ya ta'akhar, da ya ji motsin ƙofa, sai na Abubakar sai ya nemi nokewa zai ja da baya. Fa'au ma'a ilaihi Rasulullah, ya daga idanunsa da ya kalli manzon Allah, sai Annabi ya masa ishara da cewa ka ci gaba, yana cewa qum kama anta. Faja'a Rasulullahi hatta qama an yasari Abi Bakarin jalisan. Manzon Allah ya taho ya zauna ta gefen hagun Sayyidina Abubakar. Fa kana Rasulullahi yusalli bin nasi jalisan, manzon Allah ya zama shine liman, yana sallah a zaune, wa Abubakarin qa'iman, Sayyidina Abubakar kuma yana kwaikwayo da shi yana tsaye. Yaktadi Abubakarin bi Rasulillah wan nasu yaktaduna bi salati Abi Bakarin. Sauran mutane fa suna kwaikwayon sallar Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu, Allah ya kara masa yarda. Fa salla bin nasi fi hayatin nabi, saboda haka Annabi Sayyidina Abubakar shi ya dinga sallah, Allah bai riga ma ya karɓi ran manzon Allah ba.
Ya dinga ba da sallah na kwanaki ba kaɗan ba. Hadisin yana Sahih Bukhari, yana Kitabul Azan. Al-Imam Bukhari ya kawo labarin nan a wurare tara a littafinsa saboda muhimmancin labarin. Yanda hadisin ya zo a Sahihu Muslim, yana babu istikhlafil Imam idza arada lahu uzurun min maradin, hadisin 631. Aisha ta ce, raja'atu Rasulallah fi zalika, ba shakka na yi ta jayayya da manzon Allah. Wato annabi ya ce a yi umarni ga Abubakar, ni kuma sai in ce Abubakar yana da damuwa, a sa Umar. Annabi ya sake faɗa, ita ma ta faɗa. Annabi ya sake faɗa, ita ma ta faɗa. Ta faɗa da kanta, ta ce laqad raja'tu Rasulullah, lallai na yi ta jayayya da manzon Allah. Ta ce babu abin da ya sa na yi haka illa annahu lam yaqa fi qalbi annahu yuhibbu an-nas ba'dahu rajulan qama maqamahu abadan, wa illa anni kuntu ara annahu lan yaquma maqamahu ahadun illa tasha'ama an-nasu bihi. Ka san musulunci bai daɗe da kafuwa ba, saboda haka mutane suna da miyagun al'adu da camfi. To ba ta son a yi camfi ga Sayyidina Abubakar. Mutum ne wanda ke da sauƙin hali. Idan aka ce manzon Allah ya ce ya ba da sallah, sai manzon Allah ya rasu, to wasu za su iya camfatan Sayyidina Abubakar, kuma ba zai iya kare kansa ba. Amma Sayyidina Umar mutum ne mai ƙarfin hali, don haka duk wanda ya nemi faɗa da tauhidi, Sayyidina Umar zai magani shi. To wannan ita ce hikimar Aisha, tana tsoron za a yi camfi ga Sayyidina Abubakar idan manzon Allah ya rasu. Sayyidina Abubakar yana limanci, wani zai camfi. Kuma har yanzu akwai masu irin wannan al'ada. Liman ba shi da lafiya, ya ce wane ya ba da sallah, sai liman ya tafi, a ce haba, ya kashe liman. To Aisha tana tsoron sharrin camfi, kuma Sayyidina Abubakar ba zai iya maganin su ba. Amma Sayyidina Umar fa zai maganin duk wani mutumin da yake ƙoƙarin kawo karan tsaye ma tauhidi. Don haka ba wai abin da ta yi ga manzon Allah, ai in ka lura babanta ne, babanta ne. Ai in so samu ne ma ana cewa Abubakar ta ce ƙwarai, inda babanta zai zama zai hau gurbin manzon Allah. Amma kaga saboda adalci na tauhidi, babanta ne ake cewa a kira ya zama liman, tana cewa a'a, a sa Umar. Kaga wannan ya nuna babu son zuciya. Allah ya kara mata yarda. To ta faɗi dalilin da ya sa ta yi wannan, wanda yana riwaya ta al'imamu Muslim. To dalilin wanda wannan shi ya sa annabi yake cewa ku dai yan uwan, wato abokan Annabi Yusuf ne, ƙawayen Annabi Yusuf. Wato annabi yana nufin kina da manufa a ɓoye, kin ki fitowa ki faɗa. Annabi ya san manufar, manzon Allah ya san manufarta, ya ce kin ki fitowa ki faɗa. To amma manufarta ba ta da tasiri. Idan Allah ya zaɓi mutum, to babu shakka ba wanda ya isa ya hana manufar Allah tabbata. Shi yasa manzon Allah bai makula ta ba, ya ce a je a sa Abubakar yayi saboda zaɓin Allah ne. Shi yasa take cewa faraja'tuhu marrataini aw salasan, babu shakka na yi jayayya da manzon Allah karo biyu ko uku. Faƙala, sai manzon Allah yake cewa li yusalli bin nasi Abubakarin. To sannan mutum na biyu banda Aisha shine Abdullahi bin Abbas, ya rawaito hadisin Ummul Fadli, mahaifiyarsa. Ummul Fadli ita ce mahaifiyar Abdullahi bin Abbas. Tana ba da labari ita ma game da rasuwar manzon Allah. Ta ce kharaja ilaina Rasulullah, manzon Allah ya taɓa fitowa gare mu, wa huwa asibun ra'sahu fi maradihi, manzon Allah yana ɗaure da kansa, ya ɗaure kanshi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗaure kansa da wani kyalle saboda tsananin ciwo. Aka samu kyalle, sai manzon Allah ya ɗaure kan saboda ya samu sauƙin ciwon kai. Fa sallal maghrib, annabi sai ya ba da sallar magariba. Bil faqara bil mursalati, manzon Allah ya karanta wal mursalati urfa. Qalat, sai ta ce fama sallaha ba'du hatta laqiya Allah. Manzon Allah bai sake wata sallar ba har Allah ya karɓe shi. Hadisin yana Sahih Bukhari, Babu alqira'a fil maghrib. Yana so ya kawo wace sura ya kamata a karanta a sallar maghrib, sai kawo hadisin Ummul Fadli, mahaifiyar Abdullahi bin Abbas. Shine hadisi na 476, kuma yana Sahihu Muslim, kitabu salat, hadisi na 704. To sai ya zama hadisin Ummul Fadli ya yi karo da hadisin Aisha ta wajen bayanin sallar ƙarshe ta manzon Allah. Wacce ce sallar ƙarshe? Akhiru salatin sallaha nabiyyu fi maradihi, sallar ƙarshe da annabi yayi a rashin lafiyansa. Ɗayan biyu ne. Ita Aisha tana cewa a zahar ne, wanda yana Sahihul Bukhari. Ita kuma Ummul Fadli tana cewa magrib, sallar magriba. To ba wai suna ba da labari wanda yake karo da juna ba ne, kamar yadda Ibn Hajar ya faɗa a cikin Fathul Bari, yana mujallar na biyu, shafi na 246, ya ce inna Aisha hakat akhira salatin sallaha fil masjid. Ita Aisha tana ba da labarin sallar ƙarshe da annabi ya yi a masallaci sallan azahar ne, in ji Aisha, Allah ya ƙara mata yarda. Wace ce sallah ta ƙarshe da annabi ya yi a masallaci? In dai a masallaci ne, sallan azahar ce. Don haka hadisin da ya zo a Sunan Nasa'i da Sunan Tirmizi, hadisin Ummul Fadli, wallati hakatha Ummul Fadli kanat fi baitihi. Ita kuma mahaifiyar Abdullahi bin Abbas tana ba da labarin sallar ƙarshe da annabi ya yi a gidansa. Su kaga babu karo kenan. Ita Aisha tana bayanin sallar ƙarshe a masallaci a zahar ne. Ita kuma Ummul Fadl tana cewa sallar ƙarshe da annabi ya yi a gida sallar maghrib ne. Domin in ka dubi hadisin yadda ya zo a Sunan Nasa'i, wa huwa asibun ra'sahu fi maradihi fa salla al-maghriba, sai ya ce fa yumkin hamlu qawliha kharaja ilaina, da ta ce annabi ya fito gare mu, annahu kharaja min makanihi alladhi kana fihi raqidan, da akwai wurin da annabi yake kwance, saboda haka sai ya fito. Da ya fito ila man fil baiti, yayi sallah waɗanda ke gidan, waɗanda ke zuwa ganinsa, sai ya sallah a gabansu. To wannan sallah ita ce ta ƙarshe, ita ce sallar maghrib, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To kaga mun samu akalla waɗannan hadisai, domin suna da yawa. Waɗannan hadisai sun tabbatar da umarnin annabi a yi masayyiduna Abubakar biyayya, babu shakka sun tabbatar da wannan. To sai ya kawo hadisi na gaba kuma, shine hadisin 171. Malakun yantiqu ala lisani Umar, mala'ika yana magana akan harshen Sayyiduna Umar. Wannan ya zo ta hadisin Abu Zar al-Ghifari. Abu Zar al-Ghifari ya ce, sami'tu Rasulullahi yaqul, na ji manzon Allah yana cewa, inna Allah wada'a al-haqqa ala lisani Umara yaqulu bihi. Allah ya ɗora gaskiya akan harshen Sayyiduna Umar. Saboda kai sa idan Sayyiduna Umar ya buɗe baki, gaskiya ce ke fita kawai. Wannan bayanin manzon Allah ne da kansa. Hadisin yana Sahihu Abi Dawud, hadisin 2962, da kuma Sahihu Ibn Majah, hadisin 84. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi haka, babu shakka. Amma wannan kalma da ta zo malakun, wannan bata inganta ba. Inna Allaha wada'a al-haqqa ala lisani Umar, Allah ya ɗora gaskiya akan harshen Sayyiduna Umar. Abinda annabi faɗa kenan. Ba wai idan Sayyiduna Umar ya buɗe baki sai mala'ika ya ringa magana. Wannan riwaya babu hadisin, wannan bai inganta daga manzon Allah ba. Sannan akwai bayanin Sayyiduna Ali. Ba shakka Sayyiduna Ali ya ce, ma kunna nub'idu anna sakinata tantiqu ala lisani Umar. Sayyiduna Ali ya ce mu sahabbai muna cewa nutsuwa tana magana akan harshen Sayyiduna Umar. Nutsuwa tana magana akan harshen Sayyiduna Umar. Wannan ya zo a cikin Minhajus Sunnati Nabawiyya na Ibn Taymiyyah, mujallal na 6, shafi na 63. Sannan akwai hadisin Abdullah bin Mas'ud, shi ma haka ya ce, ma kunna nub'idu anna sakina tanzilu ala lisani Umar Ibn al-Khattab.
Mu sahabbai muna cewa nutsuwa tana saukowa akan harshen Sayyiduna Umar dan Al-Khattab, kuma hadisin isnadin sa yana da kyau. Hadisin Sayyiduna Ali, hadisin Abdullahi bin Mas'ud sun tabbatar Allah yakan saukar da nutsuwa akan harshen Sayyiduna Umar. Idan an ce Allah ya saukar da nutsuwa akan harshen Sayyiduna Umar, duk sa'ilin da Sayyiduna Umar ya buɗe baki, abin da zai faɗa za ka samu ya dace da gaskiya. Amma kaga kalmar da ta zo a nan, mala'ika yana magana akan harshen Sayyidina Umar, wannan sai ya fito da bayani kamar ya zama annabin Allah, wanda babu shakka wannan ba gaskiya ba ne. To sai hadisi na gaba, hadisin 172, ya ce alhaqqu ma'a Umar, gaskiya tana tare da Umar. To wannan ba gaskiya ba ne, wannan maganar ba gaskiya ba ce. Gaskiya tana tare da Umar yana nuna Umar ma'sumi ne, la. Wannan yana cikin al-mawdu'at, hadisi na 136. Al-haqqu ma'a Umar haisu kana, gaskiya tana tare da Umar duk inda ya kasance. Wannan hadisin bai inganta ba. Sai hadisi na gaba, shi kuma yana son ya bayani game da darajar Sayyiduna Usman. Hadisin 173, wa qala li Usman, kuma annabi ya gaya masa Sayyiduna Usman, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa haza yawma izin alal haqqi, kun ga wannan a ranar da za a samu tashin hankali to yana kan gaskiya. Annabi ya faɗa game da Sayyidina Usman. Kaga nan ma kamar annabi yana umarni ne mu yi biyayya ga Sayyidina Usman, domin ko da an samu rikici Sayyidina Usman zai kasance akan gaskiya. Kaga umarni ne annabi yake cewa mu masa biyayya. Akwai wani mutum da ake kiransa Murratu bin Ka'abin, yake ba da labarin hadisin da ya ji daga manzon Allah. Ya ce akwai ranar da annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi bayani game da fitintunu da za su auku a bayan ya tafi. Zakar fitana faƙarrabaha, manzon Allah ya gaya masa habbai fitina za ta auku, kuma annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna cewa aukuwar fitinan ba da dadewa ba ne. Famarra rajulun muqanna'un fi saubin, annabi yana cikin huɗuba, manzon Allah yana cewa fitina za ta auku ba da dadewa ba. Yana gaya masa habbai, sai ga wani mutum ya taho zai wuce, amma ya rufu da mayafi, ya rufe kansa da mayafi zai wuce. To sai manzon Allah ya ce haza yawma izin alal huda. Manzon Allah sai ya nuna wannan mutumin da yake lullufa da mayafin, kun ga wannan idan fitina ta auku to wannan yana kan shari'a. To shi wannan sahabi da ake kiransa Murratu bin Ka'ab, da ya ji annabi ya faɗa, kuma wannan mutumin da ya taho wanda annabi yake nuna shi babu wanda ya gan shi, ya rufe kansa da mayafi zai wuce. Ya ce ai wuf, sai na tashi, wa qumtu ilai, na tafi saboda in ga wannan mutumin. Yana zuwa ya leƙa fuskar wannan mutumin, ya ce fa idza huwa Usman, ya ce sai ga Sayyidina Usman ne. Amma shi annabi da yake hudubar shi kansa bai ga fuskar Sayyidina Usman ba. Sayyidina Usman ya zo wucewa yana rufe da mayafi. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa haza yawma idhin alal huda, kun ga wannan a ranar da fitintunun za su auku yana kan shari'a. Fa aqbaltu alai, saboda haka shi wannan sahabi da ya tashi ya je ya samu Sayyidina Usman, ya tsaye da shi, ya leƙa ya ga fuskan Sayyidina Usman ne, sai ya juyo Sayyidina Usman din, ya juyo Sayyidina Usman. Annabi yana kan mimbari, sai ya ce mar haza wannan kake nufi ko ba shi ba ne? Kala sai manzo Allah ya ce na'am, ƙwarai ko shi ne. Hadisin yana Sahihu Tirmizi, hadisin ya inganta. Don haka annabi ya san da fitintunun da za su auku gaba ɗaya, ya ba da labarinsu kuma ya tabbatar da waɗanda suke kan gaskiya. Sai manzon Allah ya tabbatar da gaskiyar Sayyidina Usman. Idan aka ce Sayyidina Usman yana kan shiriya, kaga annabi ya ba da shaidar abishi. Hadisin yana Sahihu Tirmizi, hadisi na 3704. Al-Imam Shafi'i yana cewa in ma ka tattara hadisai da suke bayani game da fitintunu, Ya ce babu hadisin da ya inganta, ya ce kamar hadisin Usman Ibn Affan annahu marra bin nabiyyi faqala haza yawma izin alal haqqi. Manzon Allah yana huduba, annabi yake ba da labari game da fitintunu. Sai na Usman ya zo wucewa, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kun ga wannan yana kan gaskiya. To idan aka ce sai na Usman yana kan gaskiya, kaga an ce dole mu bi shi kenan, domin wanda ke kan gaskiya dole ka bi shi. To sai kawo hadisi na gaba, shine hadisin 174, ya ce aliyun ma'al haqqi wal haqqu ma'ahu. Sayyiduna Ali yana tare da gaskiya kuma gaskiya tana tare da shi. Kaga wannan ma shaida ce da annabi yake bayarwa akan cewar ayi biyayya ga sayyiduna Ali bin Abi Talib. Amma hadisin ba haka ya zo ba. Hadisin Abu Sa'id al-Khudri ne. Abu Sa'id al-Khudri ya ce kunna inda baitin nabiyyi fi nafarin min al-muhajirin wal ansar. Muna gidan annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce akwai sahabbai al-muhajiruna da kuma al-ansar. Fa kharaja alaina, sai annabi ya fito gare mu. Fa kala, sai annabi ya ce mana ala ukhbirukum bi khiyarikum, kuna so in ba ku labarin waɗanda suka fi alkhairi a cikin ku? Qalu, sahabbai suka ce bala, muna so. Kala, sai annabi ya ce khiyarukum almufuna almutayyibun, mafi alkhairin ku su ne masu cika alkawari. Annabi yana tabbatar da wannan siffa, wato siffa ce da take nuna mutumin ƙwarai. Allah ka samu iya koyi da ita. Inna Allah yuhibbul khafiyya taqiyya. Sai manzon Allah ya ce Allah yana son mai tsoronsa a ɓoye, mai tsoronsa amma a ɓoye. Allah yana son mutumin da yake tsoronsa, duniya bata san shi ba, amma Allah ya san shi. Ƙoƙarinsa kullum shine ya ɓoye wannan tsoron da yake ma Allah. Allah yana son shi. To lokacin da annabi yake gaya mana haka, wa marra Ali ibn Abi Talibin, sai Sayyidina Ali ya zo wucewa, in ji Abu Sa'id al-Khudri. Da Sayyidina Ali ya zo wucewa, sai manzon Allah ya ce al-haqqu ma'aza, al-haqqu ma'aza. Manzon Allah ya ce gaskiya tana tare da wancan, gaskiya tana tare da wancan. To kaga annabi yana tabbatar da shi ma a bi shi, kamar da aka samu wancan hadisi na Sayyidina Usman, Allah ya kara musu yarda. Hadisin yana Silsilatu Sahiha, hadisi na 2848. Babu shakka waɗannan hadisai sun inganta, cewa annabi ya tabbatar da gaskiya tana tare da Sayyidina Usman, kuma annabi ya tabbatar da gaskiya tana tare da Sayyiduna Ali bin Abi Talib. Kaga waɗannan duk dalilai ne waɗanda suke tabbatar da annabi ya yi ishara akan abi waɗannan sahabbai nashi. To sai kawo hadisi na 175, ya ce wa Abu Ubaida ta aminu hadhihi ummati, kuma Abu Ubaida shine mai amanar al'ummar annabi Muhammad, shine mai amana a cikin wannan al'umma. Hadisinsa ya samu riwayoyi daban-daban, babu shakka. Akwai hadisin Anas bin Malik wanda annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙirga sahabbai ya dinga bayanin falalansu. Saboda haka yasa Abu Ubaida yana cikin al'asharatul mubashshara, mutane 10 waɗanda annabi ya musu albishir da samun aljanna. Allah ya kara musu yarda. Manzon Allah yana cewa arhamu ummati bi ummati Abubakarin, wanda ya fi tausayi in dai a cikin al'ummata ne to shine sayyidina Abubakar. Manzon Allah ya ce wa ashadduhum fi dinillahi Umar, wanda ya fi tsanani ta wajen fada akan addini shine Sayyidina Umar. Manzon Allah a wata riwaya yana cewa fi amrillahi, wanda ya fi tsanani ta wajen riƙe al'amarin Allah shine Sayyidina Umar. Wa asdaquhum haya'an Usman, wanda ya fi gaskiyar kunya shine Sayyidina Usman. Wa afraduhum Zaid ibn Sabit, wanda ya fi iya rabon gado shine Zaid ibn Sabit. Wa aqra'uhum li kitabillah, wanda ya fi kowa iya karatun alqur'ani shine Ubay bin Ka'ab. Wa a'lamuhum bil halal wal haram, wanda ya fi kowa sanin halal da haram shine Mu'az ibn Jabal. Sai manzon Allah ya ce ala, ku sani, wa inna li kulli ummatin amina, kowace al'umma akwai mai amanarta. Wa inna amina hadhihi al'ummati Abu Ubaida bin al-Jarrah. Manzo Allah ya ce to aminin mu a wannan al'umma shine Abu Ubaida.
Wannan hadisin Anas bin Malik kenan. Hadisin ya zo da Abdullahi Umar, ta riwayan Abdullahi bin Umar, ya zo ta riwayar Mu'az bin Jabalin, Zaid bin Sabitin, Ubay bin Ka'ab, Abu Ubaida. Babu shakka hadisan sun inganta, zaka gani a Silsilatu Sahiha, hadisi na 224. To sai kawo hadisi na gaba, duk da yana bayanin darajan sahabban Annabi Muhammad, wanda shi su ne matakin farko waɗanda ya kamata a bi su bayan bin Allah da manzon Allah. Wa qala Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Talhatu wa Zubairu hawariyi, da Talha da Az-Zubairu bin al-Awwam. Manzon Allah ya ce waɗannan wato su ne almajirai na, kamar yadda aka samu hawariyuna ga Annabi Isa alaihi salam. Hadisin ya zo ta riwayar Jabir bin Abdullah, Annabi ya ce Az-Zubairu ibnu ammati wa hawariyi min ummati. Az-Zubair bin al-Awwam dan gwaggona ne, saboda mahaifiyarsa Safiya yar baban Annabi Muhammad ce. Saboda haka suna shi Annabi ya mahaifinsa Abdullah, Abdullahi ko kanin mahaifiyar Az-Zubair bin al-Awwam ne. Hadisin yana Sahihul Jami'i Sagir, hadisi na 3583. Idan aka ce wani almaji 77, Mu'az ibn Jabalin imamul ulama yawmal qiyama. Manzon Allah ya ce Mu'azu dan Jabal ko shine shugaban malamai a ranar tashin kiyama. Kuma wallahi gaskiya ne, yana buƙatar bayani mai tsawo, babu lokaci. Hadisin yana Sahihul Jami'i Sagir, hadisi na 5880. Sai hadisi na 178, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Zaidu afradukum, Zaidu afradukum. Asali hadisin Anas ne. Manzon Allah ya ce afradukum Zaidu bin Sabitin, wanda ya fi ku iya raba gado shine Zaidu bin Sabit. Babu shakka a cikin sahabbai babu wanda yake gabansa ta wajen ilimin rabon gado. Wannan baiwa ne Allah Tabaraka wa ta'ala ya rarraba a tsakanin sahabbai, kowa da irin baiwar da Allah ya bashi. Shi kuma Zaidu bin Sabit kwarewarsa ta wajen rabon gado ne. Don haka yasa halifofi idan maganar gado ta tashi sai sun aika ma Zaidu bin Sabit takarda. Halifofi kuma su ma sahabbai ne kamar Muawiya, sai aika takarda ga Zaidu bin Sabit da ce to ga rabon gado ya rikice mai, ba na amsa. Sai aiko mai amsa a rubuce kuma an gama, saboda kyautar Allah ce. Hadisin yana Musnadul Imami Ahmad, kuma ashabu sunan sun ruwaito hadisin in banda al-Imam Abu Dawud. Hadisin ya inganta. Afradukum Zaid bin Sabit, wanda ya fi ku iya raba gado shine Zaid bin Sabit. Ya ce Zaid bin Sabit sai ya ce wa qala, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ihtadu bi hadi ibn Ummi Abdin. Manzon Allah ya ce ku yi koyi da salon rayuwar Abdullahi dan Mas'ud, ku yi koyi da salon rayuwar Abdullahi dan Mas'ud. Abdullahi dan Mas'ud mutum ne wanda bai damu da tara duniya ba. Manzon Allah sai ya ce wa sahabbai, idan za ku yi koyi da wani a cikin sahabbai to ku yi koyi da salon rayuwar Abdullahi dan Mas'ud. Abdullahi bin Mas'ud mutum ne wanda bai sa duniya a gabansa ba. Allah ka samu iya koyi da shi. Akwai hadisin Huzaifa. Huzaifa ya ba da labarinsa, ya ce kunna julusan inda Nabi, mun taɓa kasancewa muna zazzaune a wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Faƙala, sai Annabi ya ce inni la adri ma qadru baka'i fikum, ma qadru baqa'i fikum, ban san gwargwadon abin da Allah ya rage min na daɗewar da zan yi tare da ku ba. Annabi yake gaya masa habbai, sai ce to amma ko da mutuwa ta zo ga wasiyar da zan muku, faktadu bil ladaini min ba'di, ku yi koyi da mutane biyu ɗin nan a bayana. Wa ashara, sai Annabi ya nuna Sayyiduna Abubakar yana zaune, ya ce wannan da wannan. Manzon Allah ya ce ku yi koyi da Abubakar da Umar. Sai ya ce wahtadu bi hadi Ammar, ku ɗauki salon rayuwar Ammar bin Yasir.
Wa ma haddasakum Ibnu Mas'udin fasaddiquhu. Duk abin da Abdullahi dan Mas'ud ya baku labari, ku gaskanta shi. To akwai riwayar da ta zo ta Abdullahi bin Mas'ud shi kansa, ya ce a lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake musu wannan bayani, ya ce: "Iktadu bil lazaini min ba'di min ashabi Abi Bakarin wa Umara, wahtadu bi hadi Ammar, wa tamassaku bi ahdi Ibni Ummi Abdin." Ku yi riko gamgam da ainihin salon rayuwa na Abdullahi bin Mas'ud. Wannan hadisin yana Silsilatu Sahiha, mujalla na 3, shafin 225. Annabi yana cewa: "Raditu li ummati ma radiya laha Ibnu Ummi Abdin." Manzon Allah ya ce duk abin da Abdullahi dan Mas'ud ya yarda da shi, to ni ma na yarda da wannan abin ga al'ummata. Sai mu karasa. Ya ce: "Wa zakara li kullum min al-fadila." Haka ne, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambaci falala ga kowane sahabi, ga kowane sahabi. Ma zakara, irin bayani da shi Annabi yayi li Salman, Salman al-Farisi ya samu wata falala daga bakin manzon Allah. Ammar bin Yasir shi ma haka, wa Huzaifa, shi ma Huzaifa ya samu falala daga bakin manzon Allah. Wa Abi Zarrin, haka nan Abu Zarr al-Ghifari, wa Abi Darda'i, haka nan Abu Darda'i, wa Ibn Abbas, da kuma Abdullah ibn Abbas, wa Ibn Umar, da kuma Abdullah Ibn Umar radiyallahu anhum. Allah ya kare yarda gare su. So kaga yana nuna ba sahabi ɗaya ba, duk wani sahabi da ya samu shaidar ƙwarai daga bakin manzon Allah yana matakin farko na biyayya baya ga bin Allah da manzo, yana matakin farko. To sai ya ce sun ma'ammahumun nabi, to sai Annabi ya game sahabban gaba ɗayansu. Faƙala, sai ya ce: "Ashabi kan nujumi", sahabbaina kaman taurari ne, bi ayyihim iktadaitum ihtadaitum, duk wanda kuka yi koyi da shi za ku samu shiryar Allah. To kaga nan ya ma game sahabbai gaba ɗaya kenan, ba ma waɗancan da aka ware ba. Sai dai shi wannan hadisi bai inganta ba, babu shakka hadisin bai inganta ba, cewa duk wanda ka yi koyi da shi daga cikin sahabbai ka samu shiriya. Domin akwai waɗanda ke amfani da wannan sai su ware sahabi ɗaya su ce shi ne namu. A'a, wannan hadisin bai ma inganta daga manzon Allah ba. Za ka gan shi a Silsilatu Da'ifa, hadisi na 58 har zuwa hadisi na 62. Abinda dai malamin yake karantar da mu wato shine bin sahabban Annabi Muhammad dole ne. Me dalili? Saboda ya samu umarnin Allah, don haka ya fara kawo mana ayoyin Alkur'ani. Ya samu umarnin manzon Allah, saboda haka ya jera mana hadisai, ya fara da Sayyidina Abubakar har dai muka kawo kan Abdullahi bin Mas'ud. Shine ya dunkula maganarsa yake nuna cewar ba wai iyakansu ba kenan, sahabban manzon Allah da yawa sun samu falala ta bayanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan yasa idan ana maganar ulul amri, to babu shakka matakin farko su ne sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Duk wanda yake son ya tsira dole sai ya bi Allah, ya bi manzon Allah, ya kuma yarda da sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allah madaukake ya sa muna cikin masu wannan siffa, kuma Allah ya gafarta mana kuskure, ya ba mu lada akan abin da muka dace da faɗansa daidai. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت.